أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء. إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwa ma wani lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ka karɓi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. A gurguje yan uwa, insha Allah wannan raddi ne ga wata halka da Munir Adam Koza yayi, wato wanda halka nan yayi surutai da yawa a ciki, amma gurin ilimin da ya janyo ba daidai ba, nan ne za mu gyara masa zama. Surutansa ba mu da lokaci na mayan masa da martani. Wato wannan halka ya kiraye ta da suna wasu fuskar Tijjaniya, fuskar Tijjaniya. Halkar shine fuskar Tijjaniya. Wato wannan fuskar Tijjaniya shine wato halƙoƙi ne wanda ya tsara. Insha Allah dukkanin wanda ya yi kuma gurin ilimi zan ɗauko na ba da amsa. Gurin surutu ba ni da buƙatar wannan surutu, duk da cewa bai tsaya kan topic ba, shine zance kan wancan, shine zance kan wa'ancan, shine a'a, da ya tsaya kan topic ɗin zan ji daɗin yi masa raddi. A gurguje kun san yadda nake, bana fara yin magana sai na sa muryar mai shi an ji, sa'an nan in ba shi amsa. Wato ya yi yunƙuri dangane da abubuwa kamar haka. Ya ajiye manzan Allah a gefe, ya ɗau Sheikh Ahmad Tijani. Wato uwa yanda ka san Sheikh Ahmad Tijani shine zai yi bayanin Alkur'ani ba manzan Allah ba. Yanda ka san Sheikh Ahmad Tijani shi ke da sai a cikin addini ba manzan Allah ba. Yanda ka san ba a turo manzan Allah ba, kawai Alkur'ani daga Allah zuwa Sheikh Ahmad Tijani, haka Munir Adam Koza ya mayar da littafin Allah. Ku ji daga bakinsa, sa'annan kuma sai in masa raddi dangane da abin da ya faɗi. Ku ji.
Kana mai kankan da kai, wa khifatan, da jin tsoron Allah, wa dunar jahar min alqawli, kuma kar ka daga murya lokacin da kake yi. Kayi haka bil guduwi wal asali, kayi safa da yamma. Wala takun min al-gafilin, kar ka zama daga cikin raukanannin da ba sa yin haka. Ka ji ayar Qur'ani? Sai Shehu Tijjani ce to mu zo mu yi lazumi da safe. Qur'anin ce ayi bil guduwi wal asali, kai da safe da yamma. Sai Shehu Tijjani ce to mu yi bayan asuba da bayan la'asar. Qur'anin ya ce wa zakur rabbaka, ka ambaci.
Wato kaga wannan da manzan Allah ake, kamar manzan Allah bai ce a zo a yi ba, sai Sheikh Ahmad Tijani sai ya ce a zo a yi da safiya da maraice. Kamar manzan Allah bai ce a zo a yi ba, kamar manzan Allah bai ba, kamar sahabbai ba su yi ba, kamar ba su ce a zo a yi ba. Wato yanzu duk an ajiye su a gefe, Sheikh Ahmad Tijani shine zai bayyana mana abin da Allah yake nufi a cikin wannan ayar. Ku ji dai bayani mu ji.
Ubangijinka bai faɗi wani irin nau'in zikiri ba, sai Shehu Tijjani ce to shikenan mu yi neman gafarar Ubangiji, istighfari mu wa annabi.
To kaji fa, wato shi Allah bai faɗi wani irin nau'in zikiri ba. Wato sai Sheikh shi Ahmad Tijani kenan sai ya ce mai hailala da istighfari. Ku tsaya ku ji, wa manzan Allah bai ce ayi ba kenan. Shi yanzu manzan Allah kun ajiye shi a gefe, tunda ya kawo muku Qur'ani kenan, yayi mai wahala kenan. Yanzu Sheikh Ahmad Tijani shi ke mana bayanin yadda za a yi, amma manzan Allah shi ba shi da ta cewa. Daman tabbas biri yayi kama da mutum, ƙarasa in ma raddi.
Faɗi wani irin nau'in zikiri ba, sai Shehu Tijjani ce to shikenan mu yi neman. Qur'anin ya ce wa zakur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, bai faɗi wani irin nau'in zikiri ba, sai Shehu Tijjani ce to shikenan mu yi neman gafarar Ubangiji, istighfari mu wa annabi salati, mi la ilaha illallah. Qur'ani sai ce wa dunal jahri min qawli, kar a kuga in ana. Sai Shehu Tijjani ce to mi a rada. Dan Allah ya zaka nuna wannan shehu malamin ka ce ya kama zikiri a bisa wata ka'ida daban ba ta Qur'ani ba? Da fata an gane. Yanzu wanda ya kalli ayar nan,
wato ainihinsa daga Qur'ani ne ke.
Gashi ƙarar sarki zaki, har yadda Qur'ani ya tsara da yadda za a yi zaman zikirin, kar a ɗaga murya da
To gaskiya a matsayinmu na musulmi, in muka yi wa manzan Allah haka, wallahi ba mu yi wa manzan Allah adalci ba. Ya yi jihadi, an ji masa ciwo, ya tafi ya ƙunƙuna da yawa, Ya je garuruwa don yaɗa addinin nan. Allah ya saukar da littafinsa, ya yi bayanin Alƙur'ani, haka kuma Allah ya ɗora masa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan maka da azzikr, shine Alƙur'ani, dan kai wa mutane bayanin abin da aka sauka zuwa gare su. Dan azzikr Alƙur'ani kenan. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Innal ladhina kafaru bizikri lamma ja'ahum wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Shine azzikru. Allah ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da azzikru ilayka, ba zuwa ga Sheikh Ahmad Tijani ba, zuwa ga manzon Allah. Saboda me? Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Amma kaga yanzu ya ajiye manzon Allah a gefe, har da faɗi cewa Alƙur'ani bai faɗi irin nau'in zikirin ba. Sai Sheikh Ahmad Tijani ya ce mi salatin annabi, mi hailala, mi istighfari. Kuma ayar ba da Shehu Ahmad Tijani ake ba, da manzan Allah ake. Wadhkur rabbaka, wadhkur rabbaka, da manzan Allah ake, ba da shehu ba. Kaga wato kuna cewa kaza, amma wato kaga yanzu babu manzan Allah a cikin bayanin. Allah maɗaukacin sarki ya ji kan sahabbai da gafara. Allah maɗaukacin sarki ka ƙara yadda gare su. Abdullahi ɗan Abbas ya ce mun kasance muna koyan Alƙur'ani ayoyi 10 a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a ƙara mana sai mun iya, bayan mun iya sai mun yi aiki da su, kuma mun haddace su, sa'an nan sai mu koma a ƙara mana. Amma kaga yanzu kwata-kwata ya ajiye manzon Allah a gefe. Wato Sheikh Ahmad Tijani kamar ka ce Alƙur'anin mujmal ne, mujmal ne, Allah bai yi bayani ba. Yanzu Sheikh Ahmad Tijani ne yake bayani, ba manzon Allah ba. Wa iyazu billahi. Allah madaukakin sarki ya shirye ku. Amma dai tabbas dai mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shike da haƙƙin ya ce kaza za a yi, kaza za a yi. Me yasa da Allah ya ce wa aqimus salata, Sheikh Ahmad Tijani bai yi mana bayanin yadda ake sallah ba, nau'in wata sallah za a yi? Me yasa bai mana bai ya kyala manzon Allah? To anan Allah bai yi bayani ba. A'a, wallahi summa tallahi manzon Allah yayi bayani. Allah yayi bayani, manzon Allah ya fassara bayanin Allah. Ayoyi suna da yawa wanda Allah yana danganta fi'ili amrin ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ka duba cikin suratu Taha, Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Wasabbih, Allah bai ce wasabbihu ba, wasabbih Allah ya ce ka yi tasbihi, ka tsarkake Allah, bihamdi rabbika, da yaban ubangijinka. Sai Allah ya ce qabla tulu'i shamsi, kafin bullowar rana, wa qabla ghurubiha, hakan nan kafin faduwarta. Da manzon Allah ake. Amma ka ajiye shi a gefe, wadhkur rabbaka, ka ajiye shi a gefe, yanzu kana sai Shehu Ahmad Tijani yace kaza, manzon Allah bai ce ba. Hakan nan a cikin suratu Ghafir Allah ya ce wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Duk da manzon Allah ake, kuma wallahi yayi, kuma ya zo a cikin hadisai wallahi tun kafin a san za a haifi Sheikh Ahmad Tijani har ya gano ayar kaza take nufi, kaza ake nufi. Wallahi manzon Allah ya yi aiki da wannan ayar. Kuma da Allah bai faɗi irin nau'in zikirin ba, wallahi manzon Allah ya faɗi tun kafin a san akwai wani Sheikh Ahmad Tijani a cikin wannan rayuwa ta duniya. Kuma sahabbai sun yi aiki da ayar da ka janyo, kaka suka yi aiki da ita, manzon Allah ya yi aiki da ita, kaka yayi. Hakan nan Allah maɗaukacin sarki ya faɗi a cikin wa'insu ayoyi da yawa. Kaga ayar da ka janyo, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-ja'ri min al-qawl bil guduwi wal asar. Wadhkur rabbaka fi nafsika, da manzon Allah fa ake. Mu din mu ne zamu koyi da su. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Mu zamu koyi da manzon Allah din, amma da shi ake, shine limamin, shine limamin. Amma kaga yanzu kun ajiye, ka ajiye manzon Allah a gefe, kana ta bayanin Sheikh Ahmad Tijani cewa ya ce kaza, kai ka ce manzon Allah ma bai ce ayi ba. Wato kadai shi Sheikh Ahmad Tijani shine yayi wa'annan bayanan. To tabbas wannan hanyar da aka bi gaskiya ba hanya ce mai bullewa ba.
Dole a zo a bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi Allah ya ce wa in tuti'u tahtadu. Shi Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma na'akum anhu fantahu. Shi Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum. Ayoyi da yawa sun nuna abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka wani ya zo ya ce ga yanda za a yi ko wannan, ba mu da buƙatar nasa a cikin addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isan mana, ya ce ma baki shay'un illa buyyina lakum sallallahu alaihi wasallama. Yace babu wani abu da ya saura face an bayyana muku shi. Da haka manzo Allah ya yi mana bayani tun kafin kai ka ce wai Sheikh wai Ahmad Tijani ya ce kaza, manzo Allah ya yi. A haka ne kuke cewa wannan kaji wai daga Qur'ani aka ciro, wato manzon Allah an ajiye shi a gefe. Sa'an nan mu je wannan kenan. Kaga cikin wannan ayar da ya janyo kuskure da yayi shine ya ce wai sai Sheikh wai Ahmad Tijani sai ya ce ai mu da safe da kaza. Saboda haka shi yanzu daga Allah sai shi yanzu daga gurinsa muke karɓowa, ba daga gurin manzon Allah ba kenan. Sa'an nan ya ce wai ai Allah bai faɗi irin nau'in zikirin ba. Shi Shehu Ahmad Tijani sai ya ce shine mu yi hailala da istighfari da salatin annabi. Kai jama'a, ba kwa jin kunya? Ku ji tsoron Allah, ku fito ku gaya mutane addinin Allah. Ku ji tsoron Allah, ku daina ɓatar da al'umma fa, ku daina raba al'umma da manzon Allah kuna haɗa su da wa'yansu. Ku daina, ku ji tsoron Allah. Baka da littafin hadisi manzon Allah bai yi bayani ba ne? Littattafan tafsiri tun kafin a haifi Sheikh Ahmad Tijani ba su fassara ayar ba ne, ba su kawo hadisai ba ne? Yanzu ka ce sai shi ya fahimto, kuma kun ce manzon Allah ne ya bashi ɗariƙar. Sannan yanzu kuna cewa daga cikin Alƙur'ani aka ciro ta. Babu tuka da warwara anya kuwa. Allah maɗaukakin sarki ya shirye ku in masu shiryuwa ne. Da aka wannan gabar dai ka ajiye manzon Allah a gefe, kana so ka ciro Alƙur'ani daga kai sai shewunka. Amma shi manzon Allah ba shi da cewa a cikin wannan ayar, wa iyazu billahi. Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. Sa'annan mu ci gaba. Sai kuma raddi na biyu shine cap, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da kuke bayani wai dan Allah kafin ku faɗi ba kwa aunawa ne? Ba kwa tunanin akwai masu hankali suna bibiyar ku? Kawai zuwa kuke ku ci ku ƙoshi ku faɗi abin da kuka ga dama, ba wai tambaya kawai. Haka kuke so? A hakan za a yi addinin musulunci? Ku wahayi ake muku? Ku Allah ya sauka wa alƙur'anin? Allah maɗaukakin sarki ya shirye ku. Shi yasa amma gaskiya kuna da matsaloli, wallahi summa tallahi kuna da matsala. Tsaya yayi bayani sai mu ji in yayi bayani insha Allah, sannan kuma sai mu yi masa raddi. Ku ji yanda yake ciro wujjoji daga cikin Alƙur'ani, ku ji inda yake ciro wujjoji daga cikin Alƙur'ani a karkace. Tsaya yayi bayani mu ji.
Ko mun kai 100 a masallaci, in za a yi lazumi kowa shi ne yake, saboda ayar ta zo da umarni, amma umarnin ta yi
Babu sabis ne.
ifradin wanda ta sai aka samu wata aya. Har wa yau dai wani kira ya shigo, amma an dawo ana jina?
Eh, an dawo Shek, an dawo, bismillah Shek.
Masha Allah. Kaga wannan abin da lazumi ya faɗa mana kenan. Shehu Tijjani da ayar ta ce wa zakur, ya faɗi mutum ɗaya ka ambaci, sai ce to mu zauna mu ɗaiɗai mai lazumi, tunda Qur'ani ya ce safa da yamma mai lazumi, safa da yamma. Ka gane? In mun kai mu 100 a masallaci za mu yi lazumi, kowa zai yi shi kaɗai, saboda haka ayar ta ce, kuma kowa ya a cikin ransa fi nafsika, kuma wa dunal jahri min qawli.
Na'am.
Haka Shehu Tijjani sai ayar haka ta ce, to mu ɗabbaka wannan ayar. Ka gane wannan?
Na'am.
Sai ce to wannan ka faɗi lazumi wazi.
Kaji wannan wato wadhkur, tunda ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tunda an ce wadhkur to kenan ba a jam'i za ku yi ba. Wadhkur kowa ya shi shi kadai, ya ce haka ayat ta ce, shine hujjar Sheikh Ahmad Tijani. Wato duk wannan da kuke cewa manzo Allah ne ya bashi, ya ga manzon Allah, yanzu duk an aje wannan a gefe. Yanzu kuna ce mana fahimtowa yayi daga cikin ayoyi kenan. To mu je, to mu ji fahimtar yadda take.
Da kuke haɗuwa kuna kugawa fa, kuma kuke sa mata lokaci, sai mu ce maka Ita kuma Shehu Tijjani ya kalli wata aya.
Ina zuwa. Mu komo baya mu ji.
Ɗaiɗai mai lazumi, tunda Qur'ani ya ce safa da yamma mai lazumi, safa da yamma. Ka gane? In mun kai mu 100 a masallaci za mu yi lazumi, kowa zai yi shi kaɗai, saboda haka ayar ta ce, kuma kowa ya a cikin ransa fi nafsika, kuma wa dunal jahar bil qawli.
Na'am.
Haka Shehu Tijjani sai ayar haka ta ce, to mu ɗabbaka wannan ayar. Ka gane wannan?
Na'am.
Sai ce to wannan ka faɗi lazumi, wazifa da kuke haɗuwa kuna kugawa fa kuma kuke sa mata lokaci. Sai mu ce maka ita kuma Shehu Tijjani ya kalli wata aya ne. Ayar da take cewa ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasiran. Ku ambaci Allah ambato mai yawa, sai ta zo da umarni amma da sigar jam'i. Ya ayyuhal ladina amanu uzkuru, ba uzkur ba. Ku ambata zikiri da yawa, ku yi zikiri da yawa.
Na'am.
Sai Shehu Tijjani ce to wannan ayar ta zo da sigar jam'i. To mu zo mu yi wannan zikirin a jam'i. Shine aka sa mana zikirin Juma'a da kuma wazifa a jam'i. Hatta a haɗu a yi halka.
To wannan kun ji abin da yake faruwa. Wato ya ce Sheikh Ahmad Tijani ya fahimto ne wato na lazimi yanda suke ɗaiɗaiɗaiɗaiɗai shine wadhkur rabbaka fi nafsika. Wadhkur ɗin nan da kai ake kai kaɗai. Da haka yanzu kada ku yi a jam'i a tare kenan da murya ɗaya kuna yi, saboda ce aka yi wadhkur kuma an ce fi nafsika, ya ce shi yasa ba sa ɗagawa, wannan lazimi kenan. Sai ya ce wazifa kuma da zikirin juma'a, saboda an ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru, an ce wato uzkuru aka ce, an gane? Ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru, uzkuru aka ce, wato wannan da sigar jam'i ne, da haka ku yi a tare kenan, shine ma'anar uzkuru. To wallahi wannan ka'idar ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ba matsala, tsaya in ɗabbaka ma ita wannan ƙa'ida ka bayar. Wato uwa duk lokacin da Allah ya ce ya yi amfani da siga ta jam'i ku tattaru ku yi kenan, shine kamar inda in Allah ya yi amfani da siga ta mufrad kamar wadhkur, haka kuma ya ayyuhal ladina amanu dhkuru, haka kace shine wannan. To wannan ne ƙa'ida. To tsayan ɗabbaka ma ƙa'idar kaga inda zaka kai addinin musulunci. Wato wannan ƙa'idar da ka kawo na idan an ce wadhkur da haka kai kaɗai, amma idan an ce ya ayyuhal ladina amanu dhkuru da yawa kenan, haka ka bayar da ƙa'idar. Mu sani me ƙa'ida. Ƙa'ida ana kawo wani hukunci ne ga mamme, kamar yadda suke cewa hukumun kulli yuta'arrafu bihi ala ahkami juz'iyatihi. Hukunci ne kulli da ake zuwa a kawo kamar formula, wanda ana sanin hukunce-hukuncen juz'iyat nasa da shi wannan hukuncin. Wato in ka ba da formula duk wani mass wanda yake kalar irin wannan, kaga an baka formula. To formular da ita za ka yi amfani ka yi solving ɗin wancan mass ɗin da yake irin jinsinsa. To shi kenan ka ba mu ƙa'ida, mu koma mu ɗabbaƙa ta. In dai an ce haka an yi amfani da sigar jami'i a yi a tare kenan. To sai mu ce ma aure da Allah ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. Wato Allah yana gaya mana idan za a yi aure kenan mu tattari gaba ɗaya mai aure. Kakkai aure ka sa lokacinka daban, wancan ma ya sa lokacinsa daban, wancan ma ya a'a. Allah ta yi fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. Fankihu Allah ya ce. Yanzu kenan duk aure in zami sai mun tattara a rana ɗaya a lokaci ɗaya duk zami aure kenan, in ji Munir Adam Koza. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silmi kafa. Da Allah ya ce udkhulu fi silmi, duk gaba ɗaya ku shiga cikin addinin musulunci gaba ɗayanku. Tsaya ma wannan aya ma sai ta ce kafa, dukkan ku baki ɗaya. Shin tana nufin duk a tare rana ɗaya za mu karɓi musulunci da kai, rana ɗaya za a ba mu a lokaci ɗaya, kuma ba wai ni na musulunta daban ba, ba wancan ya musulunta daban ba? Haka wannan ayat take nufi a ƙa'idan Munir Adam Koza. Kaga wannan abubuwan da kake gani in za ka ɗau wannan abin haka, wallahi za ka yi wa addinin musulunci barna. Kamar a bisa wannan ƙa'idar da kace Sheikh Ahmad Tijani ya fahimta, kamar ina da mata tana al'ada, Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah, isna'u kulla shay'in. Kenan yanzu kai ya halatta ka zo ka taba min matata, in ji ka'idar Munir Adam Koza. Saboda ai manzon sallama ta yi isna'u kulla shay'in illa nikah, ku aikata dukkanin komai a tare kenan. Matarka matata, wannan abu dan Allah ku ringa auna abu kafin ku faɗi, dan Allah. Shi yasa wallahi nake kama ku duk sanda kuka yi magana cikin addinin musulunci, wallahi tsirarar ku nake gani, wallahi raina ku nake. In dai wannan shine ka'ida, akwai ayoyi da yawa cikin Alkur'ani. Wannan bai kamata ba. Da Allah ke cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'adudat, wazkurullaha, in ma ka ɗau kaddara a haka ne da Allah ya faɗi, ai da dukkanin musulmai yake. To ai ba garuruwan mu ɗaya ba, garinka daban, ƙila lokacin da za ka yi zikirin safe ni ba shi zan yi na safe ba, ƙila ni na yamma zan a wannan lokaci. To yaya ake nufi? Wai wato wannan shine ka'ida. Duk siga na jam'i da kaza da kaza da kaza kenan haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kaga a farko ya ajiye manzon Allah a gefe, yana Sheikh Ahmad Tijani ya fahimto haka. Sannan kuma abin da zai baka mamaki, tsaya ka ji su karya ka'idar da karan kansu. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai ya ce wato babu wata aya cikin Alƙur'ani da wani wanda ke kan ɓata zai ɗauko ta ya kafa hujja da ita face a cikin Alƙur'anin akwai ayar da take warware ta, take bayyana ɓacin maganarsa. Haka ne kuma tsaya ka ji da kansu. Wannan sun ce ai an ce ko? Ai an ce ya ayyuhal ladina amanu dhkurullah, shi yasa uzkuru aka ce, shi yasa suke yi a jam'i. Wancan kuma ce aka yi wadhkur rabbaka fi nafsika, shi yasa suke yi ɗaya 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 ɗaya. Amma na juma'a da wazifa da suke tattaruwa, to sai ka ce musu a nan kun kama kanku. Ayar da kuka fakaice da ita kuke janyowa in za ku yi wazifar ko kuma zikirin juma'a, cewa ai kuke qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, Allah Allah Allah. To wannan ayar ai cewa ta yi qulillah, qulillah ta ce, ba wai qulu ta ce ba, ba qulu ta ce ba, qul ta ce, qulillah. Kaga qulillah, kaga wato ba wai qulu ba, ba qulu ta ce ba. To amma ita kuke kawowa kuke cewa Allah Allah, kuma a tare kuke faɗi. Tsaya ka ga yadda suke faɗi a tare in sa ma ka gani. Shi yasa wato gaskiya faɗi ya ce tsaya ka ji yadda suke, tsaya kalli da kyau. To kaga tare da cewa kuma ayar da sai kafa hujja da ita qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun, sai su dinga Allah Allah, ci akai qulillah, siga ce ta mufrad da mutum ɗaya ake qulillah. Sa'annan ayar kuma ba magana take fa akan ma zikiri ba. Ayar an sare mata kai, an sare mata wuya, gangar jiki aka ɗauko ɗan yatsa aka ce nan ne hujjar, ɗan yatsan ma can saman farce. Dai ai ayar farkonta wa ma qadarullah haqqa qadari id qalu ma anzalallahu ala basharin min shay'in qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abuna. Sannan shine ƙarshen ayar. Kaga sai aka sare mata gangar jiki, aka wato kuna so ku ajiye manzon Allah a gefe, ku ringa karɓar fahimtar sakamakon wahayi tsakaninku da Allah kawai, wato kun zama 'yan ƙur'aniyu. Kaga wannan aya sun ajiye manzon Allah a gefe. Duk cikin zikiran manzon Allah na yi tahaddi, zikirin safe ko na yamma ko na kowane lokaci, ka kawo min inda manzon Allah ya ringa ambatan Allah cikin hadisi da Allah Allah Allah.
Wallahi aka kamun sai na shiga ɗariƙa. Wallahi aka kamun wallahi sai na shiga ɗariƙa. Gashi jikin zikirin manzon Allah yana Allah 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 a matsayin zikiri yana yi. Ni ban ce ba kyau ba, ba wai maganar rashin kyau ake ba, a'a manzon Allah nake so in bi. Don duk wani abu idan kana so ka tabbatar da wannan abin yana da kyau, to kalli manzon Allah sallama. Wallahi duk wani toshe, duk wani ƙofar abu mai kyau manzon Allah ya toshe ta, ƙurin kus kenan. Ni na manzon Allah nake so. Ala kulli fannin faddala Allahu fannahu bi an farada ad-din al-qawim wa sannahu faqad sasa insa al-khalqi turan wa jinnahu a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wa la huwa yunsha. Duk cikin zikirin manzo Allah babu Allah Allah, in kuma akwai ka kawo. Hatta hadisin da hadisi ne guda biyu suke laɓewa, wanda ke cewa wato alƙiyama ba za ta tsaya ba a ban ƙasa akwai mai cewa Allah Allah, sa'annan wata ruwaya kuma akwai mai cewa la ilaha illallah. Sannan duk malamai masu sharhin hadisi duk sun yi sharhin wannan hadisin, babu wanda ya ce ai ana nufin cewa ka zauna kana cewa Allah Allah, babu wanda ya yi wannan fassarar. Shi yasa wato kun aje manzon Allah a gefe, ku yanzu ɗan alƙur'ani ne a aikace, amma a baki kuna bin manzon Allah ai. Wannan kuma sai a ce albayanu bil fi'li a aqwa min alqawli. Kun shiga cikin faɗin Allah, ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kuna ku ahli sunna ne, amma yanzu kana gaya mana ko kunya baka ji ba. Sheikh Ahmad Tijani Allah bai faɗi irin nau'in zikirin ba, shine shi Sheikh Ahmad Tijani sai ya ce to a ringa istighfari da salatin annabi da kaza. Sai Allah ya ce bil gudi wal asa, wato duk yanzu kun ajiye manzon Allah a gefe. To Allah ka shirye ku in masu shiryuwa ne ku, idan kuma ku ba masu shiryuwa bane Allah ka ganar da al'umma bata kuke don su. Wallahi manzon Allah yayi zikiri, wallahi kuma yayi aiki da wannan ayar, wallahi wallahi sahabban manzon Allah sun yi aiki da wannan ayar, wallahi kuma sun ambaci Allah irin nau'in zikirin manzon Allah ya koya musu. Wallahi tabi'ai sun yi, wallahi tabi'u tabi'ina sun yi. In ka isa ka ce duk basi ba. Idan kuma manzon Allah ya yi, sai gashi kace Sheikh Ahmad Tijani ya fahimto kaza, to yanzu ga na manzon Allah ga na Sheikh Ahmad Tijani, nawa za mu ɗauka? Duk mai hankali musulmi zai ce ma na manzon Allah. To mu abanmu da na manzon Allah. In kuma bai aiki da ayar bane sai ka fito ka faɗi. Manzo Allah yana da zikirin safe, yana da na yamma. Umarni ne fa daga Allah, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Fa umarni ne. Kana da shakkan manzon Allah ba zai aikata umarnin Allah ba? Kana da shakka game da haka? Wallahi ya aikata, na rantse da Allah. In kuma bai aikata ba ka ce bai aikata ba. Kuma yana cikin hadisi. Kar ku ka mana ruɗu cikin addinin musulunci, kar ku zo ku kirkiro waɗansu abubuwa ku raba kan musulmi. Ana a tsaya ga manzon Allah kaɗai, kuna wane ya fahimci kaza tsakaninsa shi da Allah, Allah yana faɗi, kuna cewa sai ya fahimci kaza, ga manzon Allah kuma ake wa umarnin, kun ajiye shi a gefe. Allah ya shirye ku masu shiryuwa ne. Haka zan ringa ɗaukowa ina bayanin abin da kuke na ha'inci, na ɓatar da al'umma. Wannan dai ka ji kunya wallahi, kana ajiye manzon Allah a gefe kana sa Sheikh Ahmad Tijani a gaba, ka ji kunya wallahi. Allah ya shirye ka in mai shiryuwa ne kai, in ba mai shiryuwa bane kai Allah ka ganar da al'umma ba Allah ka nufata ba. Illa ku shine kun riga kun narke a ciki, sai daga baya kuke neman shiriya, kuke neman dalilai. Wato dalilan kuma shi yasa da wanda ya kamata ya zama da wanda bai ka, kuma kuna tukka kun ce manzo Allah ne ya bashi, yanzu kuna kuma wai ya fahimto. A Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ka koza. Ni ba zan ma kalmomi munana ba, amma Allah ya shirye ka, Allah ya sa ka gane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da Allah wannan channel din da Allah ka sharing ko ina, sa'annan kuma ka yi subscribe da Allah ko a ina. Da Allah wannan channel din sabo ne, ku taimaka. Allah maɗaukakin sarki ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.